إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazud Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Alhaji Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 11 ga watan 6, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan 12, 2023 miladiya. Don ci gaba da karatun wannan littafi na mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici da kuma bayanin hanyoyin da suka saba wa wannan tafarki wanda yake madaidaici. Littafi ne wallafar hamshakin malamin nan, Shekul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 20 a cikin jerin karatuttukanmu na wannan littafi. Muna nan dai cikin fasalin nan mai matuƙar muhimmanci wanda yake magana akan saɓani na almutakallimin, wanda mai tahqiqi, Allah ya ji kansa da rahama ko Allah ya kiyaye shi, Dr. Hamid Ahmad At-Tahir ya yi masa take da faslun fi ikhtilafil mutakallimin wa ma yu'khadhu alaihim, fasalin da yake magana akan sabanin ahlul kalam da kuma abin da ake kama su akai na kurakurai, wanda yake nuna lalacewar maganar su wanda suke dangantawa zuwa ga ilimin fiqhu, cewa ilimi ne wanda yake cikin babi na zace-zace, baya cikin babi na ilimi. To malam bai gushe ba yana ta musu raddi akan wannan magana tasu, yana ƙoƙarin tabbatar musu da cewa ilimin fiqhu shi yafi cancanta a kira shi da suna ilimi fiye da abubuwa da suka assasa na ilmul kalam. A mun zo kan gabar da yake sanar da mu cewa wato dalilin da ya janyo ahlul kalam suka samu wannan damar ta danganta ilimin fiqhu cewa ba ilimi ba ne, ilimi ne na zace-zace, ko ana danganta shi ne a babin zace-zace ba babin ilimi ba. Abin da ya ja su zuwa ga wannan maganar, ya ce abin da aka samu na wato ƙauracewa ilimi saboda kasala da ragwanci da taƙlidanci da ta'assubanci yasa aka ƙauracewa ilimi na sanin dalilai yankakku, sai aka dawo ana bibiyar fatawoyin malamai da mazhabobinsu, ana taƙlidanci da su. Sai ka samu mutum ya zauna yana karantar da ilimi na fikihu ba tare da dalili ba, sai dai ce malam wane ya ce, malam wane ya ce, mazhabar wane kaza ne, sai ta koro bayanan fikihu ba tare da dalili ba. Da ma za ka tambaye shi menene dalili, bai san dalilin ba, tunda bai karance shi ba. Shi kawai yana bin mazhabar wani malami ne ko fatawar wani malami. To sai su ahlul kalam din suka yi tsammanin cewa duka matsalolin fiqh haka suke, duka an gina su ne akan irin wa'annan zace-zacen wanda babu dalili, alhali ba to ba haka al'amarin yake ba. Shine malam yake so ya tabbatar da cewa matsaloli na fiqh an gina su ne akan ilimi, nassoshi yankakku, ba akan zace-zace ba. Abinda za a samu wanda za a ce an gina shi akan ijtihadi a cikin matsaloli na fiqh yan kaɗan ne in an danganta da wanda an gina shi ne akan dalilai na ilimi, akan dalilai na nassoshi ko ƙur'ani ko sunna ko ijma'i. Galibin masail na fiqh yawan yawan su akan wannan aka gina su, ba akan ijtihadi ba ko wani abu irin wannan. To shine yake so ya gamsar da kai akan wannan maganar da ya faɗa, sai ba mu misali da ilimin rabon gado.
A darasin da ya gabata ya ce ilimin rabon gado kusan shine ilimin da sahabbai suka fi saɓani a cikinsa, shine ilimin da sahabbai suka fi yawan saɓani a ciki. Har ya ba mu misalai wanda mun koro su a darasin da ya gabata na saɓanin da aka samu magabata sun yi dangance da abin da ya shafi ilimin rabon gado, irin su Sayyidina Umar, Usman, Ali ibn Mas'ud, Zaid bin Thabit, Ibn Abbas, duk an samu sun sassaɓa a wasu masail na rabon gado. Ya ce tare da haka, wato shine fannin da aka fi samun saɓani a ciki, amma kuma tare da haka inda suka yi ittifaƙin ya lillinka linkin ba linkin ɗin inda suka saba. Inda suka yi ittifaki suka haɗu ba su saba ba, wanda abu ne da an same shi akan to an gina shi akan nassi yankakke, wanda galibi ma Alkur'ani ne ya zo da tafasil na rabon gado. Aka samu kuma wasu ɓangarori sun zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yafi yawa, ittifaƙin su shi yafi yawa fiye da inda suka dan sassaba. Abinda suka dan sassaba a kai din ana iya lissafo maka shi, wanda malam ya lissafo wasu daga ciki a darasin da ya gabata. Abu na biyu kuma da aka fi samun saɓani a ciki tsakankanin malamai shine ɓangaren jinin al'ada. Shine ya ce wato a ɓangaren abin da ya shafi jinin al'ada, shi ma yana daga cikin abin da aka samu rikitarwa a ciki. Shine gabar da za mu tashi ko yake cewa bal babul haidi alladhi huwa min ashkalil fiqhi fi kitab at-tahara. Yace bal babun fiqhu, abin nan babun haida, haila na jinin al'ada na mata, alladhi huwa min ashkalil fiqhi fi kitab at-tahara, wanda shine wato mafi rikicin fiqhu, ilimin fiqhu a babi na ɗahara. Wa fihi min al-furu'i wan niza ma huwa ma'lum, wanda a cikinsa akwai rassa da kuma ja'in ja da aka samu, wanda abu ne sananne a tsakankanin malamai. Wa ma hadha, amma tare da wannan, aksarul ahkam ash-shar'iyya al-muta'alliqati bi af'ali an-nisa'i fil haid ma'luma. Yace tare da wannan yawan yawan hukuncen, wato hukunce hukuncen shari'a wanda suke da alaka da ayyukan mata a cikin jinin al'ada, yawa yawan su ma'luma, sanannu ne. Yawa yawan hukunce-hukunce na shari'a da suke da alaka da ayyukan wato da mata suke yi dangance da jinin al'ada, yawa yawan su abubuwa ne sanannu, tare da cewa yana daga cikin masail da aka fi sabawa a ciki, wanda an samu saɓani tsakanin malamai sosai a cikin wannan babu. Amma kuma duk da haka, galibinsa abinda aka samu na hukunce-hukuncensa abu ne da aka same shi daga dalilai na shari'a wanda suke sanannu. Wa man intasaba liyufti nas yuftihim bi ahkamin ma'luma. Dukkan wanda ya kafa, wato wanda ya kafu ko aka kafa shi domin yayi wa mutane fatawa dangance da abin da ya shafi jinin al'ada, to yuftihim bi ahkamin ma'luma, to zaka samu yana yi musu fatawa ne da hukunce-hukuncen da suke sanannu, wanda an san su ta fuskar ilimi, muttafaqun alaiha, wanda aka yi ittifaki a kansu a tsakanin malamai, mi'ata marra. Zaka samu zai kawo maka mas'ala 100 a babin haila wadda aka yi ittifaki a kai, hatta yuftihim bizanni marratan wahida, sannan kaga ya yi masa fatawa da abin da za a ce masa zato a fahimtar su ahlul kalam din, abin da za a kira shi zato ne ɓangaren ijtihadi ko kiyasi ko wani abu, sau ɗaya. Kafin kaga ya kawo irin wannan sau ɗaya, to zai kawo mas'ala 100 wadda suka yi ittifaki a kai, wadda take an gina ta akan dalilai sanannu na ilimi. Wa inna aksara nasi la ya'lamuna ahkam al-hayd wa ma tanaza al-fuqaha'u fihi min aqallihi wa aksarihi. Sai dai matsalar da aka samu, yawa yawan mutane ba su da masaniya game da hukunce-hukuncen haila, haka kuma ba su da masaniya game da ja'in ja da fuqaha'u suka yi dangance da shi jinin al'ada din, fi aqallihi, dangance da abin da ya shafi kankantarsa, wa aksarihi, ko mafi yawancinsa. Yawancin mutane ba su da masaniya game da hukunce-hukuncen wannan da kuma jayayyar da malamai suka yi a cikin wannan. Shin jinin al'ada menene mafi kankantarsa? Malamai sun yi saɓani a nan. Wasu sun ce kankantarsa a samu yawmun walaila, Wato yini da kwana shine mafi kankanta. Wasu kuma suka ce la hadda li aqallihi, mafi kankantarsa baya da iyaka, in ɗigo ɗaya ya zubo to shi kenan mace ta yi jinin al'ada. Wasu suka faɗi wani abu wanda ba wannan ba. Haka ɓangaren mafi yawancinsa, wasu suka iyakance shi da sati ɗaya, wasu suka iyakance shi da kwana 10, wasu suka iyakance shi da kwana 15, wasu kwana 19, wasu kuma suka ce baya da iyaka mafi yawancin kwanakin jinin al'ada, sai iya inda mace ta fidda rai daga cewa jinin al'ada ne, sannan ta ɗauke shi a matsayin jinin rashin lafiya. To kaga nan ma an samu saɓani. Wa aksari sinin alhaidi wa aqallihi, haka kuma yawancin mutane ba su da ilimi da kuma masaniya game da ja'in ja da aka samu tsakanin malamai wajen mafi yawan shekarun haida da kuma mafi kankantar shekarun haida. Ma'ana wani shekaru ne mafi kankanta wanda in mace ta kai za ta fara jinin al'ada? Wasu suka ce shekara 9, wasu suka faɗi saɓanin haka. Sannan wasu wani yawan shekaru ne wanda in mace ta kai su tana daina jinin al'ada? Shi ma nan sun yi saɓani, wasu suka ce shekara 50, wasu kuma suka faɗi saɓanin haka. Kaga nan ma mutane ba kowa yake da ilimi a nan ba, kawai sai dai ɗauko fatawar wani malami ya ba da. Wa masailil mutahayyira, wanda kuma da kuma masail na almutahayyira, mace wadda take mutahayyira, wadda ta ɗimauce ta kasa bambance tsakanin jinin al'ada da jinin rashin lafiya, ita ce almutahayyira. Nan ma an samu saɓani tsakanin malamai. Nan malam ya taimaka, Allah ya saka mashi da alkhairi, mai ta'aliki ko mai tahqiqi ya sa mana lamba, yake cewa almutahayyira, idan aka ce almutahayyira, hiya alfatatu almubtadi'a fil haid li awwal marra. Mutahayyira ita ce budurwa wacce ta fara jinin al'ada a karanta na farko, shine somawanta na farko, bata taɓa yi a baya ba, shine karanta na farko da ta soma, kuma sai ya zo mata da matsala ta rashin lafiya. Da haka bata san yawan kwanakin da take yi ba dan bata saba ba. Sannan kuma ba ta iya bambance tsakanin jinin al'ada da jinin rashin lafiya saboda bata saba yin jinin ba, balantana ta iya bambancewa. To sai ta ɗimauce, sai ta kasa gane cewa wannan jinin da yake ta zuwa kwana da kwanaki na al'ada ne ko na rashin lafiya. To sai malamai suka saba wajen samar mata da mafita. To shine yake cewa la tastati'u tamyiz damil haidi an damil istihada. Ita mutahayyira ce, ba ta samun iko, ba ta da iko, ba ta iya bambancewa tsakanin jinin haida da jinin istihada, ba ta iya bambancewa. Fa yatawasalu ma'aha, sai zama jinin kuma ya ci gaba da zubowa, bai yanke ba, ya wuce ya zarce, yana ta zuba, ya yi wuce sati ɗaya, sati biyu, sati uku, abin ya tafi. To wa alaihi fatarji'u ila banati jinsiha, to akan wannan za ta koma ne zuwa ga matan jinsinta, mata 'yan jinsinta, wa ahwalil ghalib, ta kuma yi aiki da halayyar galibin mata. Shine bayanin da wanda yake dai mafi rinjaye. Sai ta koma zuwa ga mai galibin matan jinsinta wanda take cikinsu, danginta, mutanen da suke yankin da take zaune tare da su, musamman ma danginta na jini, kwana nawa suke yi in suna jinin al'ada. An gane ko? Ko kuma ta yi aiki da iddar galibin mata. Iddar galibin mata ba zai wuce kwana 6 zuwa 7 ba. Galibin mata suna jinin al'ada ne na kwana 6 zuwa kwana 7. Masu wuce nan ko su yi ƙasa da haka kaɗan ne in an danganta da wanda suke kai wa'innan kwanakin. To sai ta iyakance kanta da wa'innan kwanakin. Da haka a duk lokacin da wata ya zagayo, to sai ta ɗauki kwana 6 ko 7 a matsayin jini ne na al'ada yake zuwa mata. Ta daina sallah, ta daina yin abin da aka hana a cikin wa'innan kwanakin. In wannan kwanakin suka wuce, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta, ko da jinin yana zuwa. To haka za ta ci gaba da yi har zuwa lokacin da Allah zai ba ta lafiya. To shine ce wal arjahu an tarji'a ila ummiha aw ukhtiha. Magana mafi rinjayi, ta koma zuwa ga mahaifiyarta ko yar uwarta. Kwana nawa mahaifiyarta take yi, ko kuma in tana da yar uwa yayarta wadda ta saba yi ita, to kwana nawa ta saba yi, to sai ta yi aiki da kwanakin yar uwarta ko mahaifiyarta.
Yace li anna al-haida yushabihu fi iddati ahwali, domin haida tana yin kamantacceniya a wasu halayya masu yawa, khasatan bainan nisa'i al-qurbiyat. Yace musamman ma tsakanin mata wanda suke makusanta juna, wanda suke dangin juna, zaka samu kwanakin al'adan su baya da tserayya da juna, suna yin kamantacceniya. Awil mutawajidatu al-mutawajidati fi makanin ko fi makani, ina ne wahid ne yake, ban gan shi ba. Yawa, tsallake haka ne, ya kashe mai wayan nan ya kashe. Awil mutawajidati fi makanin wahid, ko kuma matan da suke samun mu a guri ɗaya, wanda su a guri ɗaya suke da zama kenan, matan da take rayuwa da su a wannan gurin. To sai ta ji sai za ka ga galibin irin wannan kwanakin al'adansu baya abin nan, baya sabawa da juna galibi. Shi yasa zaka ga matan da suke Afirka ko kuma matan da suke yankin kaza, dan abin wani lokacin yana da alaka da abincin da suke ci da kuma irin yanayin rayuwar da suke yi a gurin. To wannan yakan sa yawan kwanakin al'adar ya bambanta daga matan da suke wani yanki zuwa matan da suke wani yanki. Shi yasa kaga fuqaha'u sun yi ta sabawa, da yake ba a samu nassi yankakke da ya nuna iya yawan adadin kwanakin jinin al'ada ba. Kowane malami zai tara matan yankinsa ne ya tambaye su kwana nawa suke yi. To shine nan sai wani ya samu mafi yawa ba sa wuce kwana kaza, sai ya dakatar da shi daga nan. Shi yasa aka samu saɓani, wasu ka tsaye da shi daga kwana 7, wasu ka tsaye da shi kwana 10, wasu ka yi shi 15, wasu ka yi shi 19. An gane, saboda matan da yake suke tare da su a wannan nahiyar ko a wannan yankin shine mafi yawan adadin kwanakin da suke, sai su tsayar da shi daga nan. To wannan shi ya nuna cewa ashe mata suna bambanta daga wani yanki zuwa wani yanki wajen yawan kwanakin. To fatuqaddiru haidataha bi haidati ummiha aw ukhtiha, to sai ta kaddara yawan kwanakin al'adanta da na mahaifiyanta ko na yar uwarta, sai ta iyakance su da wa'annan kwanakin. Fatakunu muddatu sab'ati ayyamin masalan aw sitta, sai kasance za ta yi wato tazaran kwanaki guda 7 ne alal misali ko 6 idan haka ta samu suna yi, dan shine galibin abin da mata suke yi. Summa tathuru, to daga nan sai ta yi wanka. Kowane wata abin da za ta yi kenan, za ta yi kwana 6 ko 7, sai ta ɗauki kanta a cikin wannan kwanakin jinin al'ada take yi, saboda ba ta iya gane bambanci tsakanin jinin. Domin matan da suka saba yi, in sun san kwanakinsu da suka saba, ita ta riga ta san sati take yi, ko ta riga ta san kwana 6 take yi kafin rashin lafiya ya zo mata. Ta san cewa kwanakinta kwana 6 ne ko 7 kafin rashin lafiyan. Yanzu da rashin lafiyan ya zo kenan ta san kwanakinta, kowane wata za ta yi wannan kwanakin da ta saba ne, kaga ita ba ta da matsala. Akwai kuma wadda ita kuma tana iya mayyazewa jinin al'ada, galibinsa yana zuwa baki haka, zaka baki baki haka, kuma yana da iska mai wari. Amma shi jini wanda yake na rashin lafiya ne, kamar sauran jini ne da aka saba, kamar sauran jini ne. Kenan tana iya ganewa ta hanyar iskan shi da kuma kalar shi. To da zaran ta ga mai wannan kala na al'ada ya zo, sai ta gane lokacin al'adanta ne, sai ta daina ibadar da aka hana wa mai al'ada ta yi. In ta daina ganin wannan jinin, sai ta dawo ta ci gaba da ganin jini wanda ta saba gani in ta yanke ko wani abu, ta san yanzu wannan na rashin lafiya ne, shi kenan sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Kaga ita ma ba ta da matsala, tana da mafita. Amma ita wannan mutahayyira ce, ba ta saba ba, ba ta da kwanaki sanannu, kuma ba ta iya tantancewa tsakanin jinin, tsakanin wannan da wannan. To ita ce za ta yi aiki da wannan hukuncin. Baka sai ta yi aiki da yadda mahaifiyarta, kwanakin da mahaifiyarta take yi, ko yar uwarta, ko matan da take rayuwa da su a wannan yankin. In kwana 6 ne, in kwana 7 ne, sai ta iyakance kanta da wannan. Da zaran wata ya zo, sai ta dakatar da ibadun da aka hana mai haida ta yi, irin su sallah da sauransu, har kwana 6 ko kwana 7, sai ta yi wanka, sai ta ci gaba da ibada. Kowane wata haka za ta ci gaba da yi har zuwa lokacin da Allah zai ba ta lafiya. Kun gane? Sai ce thumma tathur, sannan tathuru, sai ta yi wanka, wa ta'khudhu hukm al-mustahada, sai ta ɗauki hukuncin mai jinin istihada, jinin rashin lafiya, allati yalzamuha al-wudu li kulli salatin aw al-ghusl, wanda arwala yake lazumtar ta ga kowace sallah ko kuma wanka.
Kowace sallah in za ta yi, sai ta je ta wanke jinin, ta yi arwalla, ta yi sallah, ko kuma ta yi wanka in tana iyawa, duk da wankan ba dole ba ne. Ya ce in istata'at, in tana iyawa. Shi yasa ya ce ko wanka in istata'at. Wani in istata'at din yana da alaka ne da wanka. Amma ita arwalla, kowace sallah za ta yi mata arwalla, wannan dole ne. Amma shi wanka, in tana iyawa, kowace sallah sai ta yi wanka. In ba ta iyawa, ta riƙa yi kullum kullum wanka, ta riƙa yi wankan, wato ta riƙa yin wanka kullum kullum saboda wannan jinin da yake zuba a jikinta. A ci gaba da neman magani kuma har zuwa lokacin da za a samu lafiya. Ya ce unzur al-ikhtiyarat, ka je ka duba al-ikhtiyarat na Ibn Taymiyyah, shafi na 28, littafin Ibn Taymiyyah ne ya kawo wannan bayanin. To wannan ita ake kira al-mutahayyira. Ka gane Ibn Taymiyyah ce wa masail al-mutahayyira, ya tafiyarsa ba lalle ka iya gane me yake nufi ba, wataƙila in ba da aka yi wannan ta'alikin ba. Yace to fa hadha min andaril wujud. To wannan mas'ala ta al-mutahayyira da sauran mas'aloli da aka ambata a baya yana daga cikin mafi kankantar samuwa. Abu ne da samuwarsa yayi kaɗan ƙwarai, wataƙila ma wani bai taɓa jin haka ba sai yau. Ana iya samun haka ma ashe, saboda abu ne da baya yawan faruwa. Wa mata tujadu imra'atun la tahidu illa yawman? Yaushe ne za a samu matar da ba ta yin haila sai kwana ɗaya? Yaushe ne za a same ta? Ba ko yaushe ake samun ta ba. Ci ga wata mata ita ba ta yin haila sai kwana ɗaya kawai. Ana samu, amma nadir, yayi kaɗan ƙwarai. Wa inna ma fi dhalika hikayatun qalila jiddan. In ma za a baka labari game da wannan, zaka samu hikayoyi ne yan kaɗan matuƙa. Akwai wata mata da aka samu labarin ta guri kaza haka take yi, wataƙila ma a yi ta kama kame a rasa wani gari ne. Yake cewa ma ilmi bi anna ammata banati Adam yahidna, ya abin nan yahidna, tare da cewa akwai masaniya game da cewa wato yawan yawan wato mata na bani Adam suna yin jinin al'ada. Amma ɗinsu wadda ba ta yi ta zama shaza daga cikin mutane. A ce ga wata mace ba ta jinin al'ada, wannan ta fita daga ɗabi'ar mata da aka sani. Jinin al'ada ɗabi'a ne na bani Adam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisi, ce kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, inna hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Ce wannan wani abu ne da Allah ya wajabta shi akan 'ya'yan annabi Adam, ma'ana ya zama ɗabi'a ce tasu, ɗabi'a ce tasu. Kaga yawan mata suna yi, amma kuma waɗanda zaka samu a ce ita kwana ɗaya kawai take yi, ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne. Ko kuma a samu wannan matsala ta mutahayyira ɗin nan baya yawan faruwa, musamman a wannan zamani. Da zarar mace ta ga ta wuce kwanakin da ta saba, tana zuwa likita, kaga za a je a yi bincike, kuma dandana allura kawai za a yi mata ko wani abu, sai kaga jinin ya tsaya. Kaga ba a samun irin wa'annan matsalolin a yanzu. Da ɗin ma ba sa yawan faruwa, balantana a yanzu kuma da ake da ilimi na zamani, a zo a yi eko, a yi wane ne, a gano daga ina jinin yake zuwa, kaza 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 kaza, a yi mata magani. To kaga wannan abu ne da ya karanci kawar ƙwarai, kuma akan shi ne aka samu sabanin, saboda shi ne bayi da nassi. Amma sauran masail din na jinin al'ada, kaga duk suna da nassi, ba wani saɓani akan su, ba wani saɓani. To wannan shi yake nuna maka cewa yawan yawan matsaloli na fiqihu an gina su ne akan ilimi, an gina su akan nusus wanda suke yankakku. Yace wa kaza mata tujadu fil alami imra'atun tahidu 15 yawman aw 19? Yace yaushe ne za a samu mace a duniya, za a samu matar da take yin haida har kwana 15 ko take yin haida har kwana 19, a ce kuma duka jinin al'ada take har kwana 15 ko har kwana 19 ko ta wuce haka ma? Ya ce kafin a samu sai can ba a rasa ba. Yawa yawan mata ba sa kai wannan lokacin. Mace da zaran daga ta wuce sati ɗaya, sai kaga ta kanta ta fara tambayar kanta, ta fara bincike ya aka yi. Masu kai 15 zuwa 19 nan ba su da yawa. Aw imra'atun mustahadatun da'iman, ko kuma a samu matar da ita a koyaushe cikin jini take, jini na rashin lafiya baya yankewa. Yace yaushe za a same ta? Tana wahalan samu. A ce ga tanan la yu'rafu laha ada, kuma ba a san al'adarta ba. Jinin yana zuwa mata dindindin diman da'iman baya yankewa, kuma bata san yawan kwanakin al'adanta ba, kuma ba ta iya mayyaze shi. Kafin a same ta yana wahala. Ina fatan kuna ganewa.
Ana iya samu, amma ya yi karanci ƙwarai kafin a samu wannan. A ce ga ta nan ba ta san yawan al'adar kwanakinta ba, don masu wadda za ta a ce ita shine jininta na farko kuma ya fara mata da rashin lafiya yan kaɗan ne. A ce shine jininta na farko a rayuwarta kuma yana fara kuma ya fara da rashin lafiya, wannan bai yawan faruwa. Kuma ko ya faru din, wato ko an samu irin wannan ya faru, zaka ga galibi yana faruwa ga matan da suke da al'ada ko suke iya mayyazewa tsakanin wannan da wannan. Kafin a samu ya faru da wadda ba ta da al'ada, sabuwar farawa ce, ba ta da kwanaki sanannu, sannan ba ta iya bambance launinsa, wala ya tamayyazu damu fi alwanihi, jinin baya bambantuwa a laununnukansa, ta yadda za a ce gashi jinin yana zuwa iri ɗaya da na al'adar da na rashin lafiyan duka ɗaya, ba bambanci. Wannan yana wahalan faruwa. Galibin jinin al'ada ya bambanta da sauran jini, ya bambanta da jini da aka sani wanda ba na al'ada ba. Kafin a samu matar da jinin al'adanta da na rashin lafiyanta duka kalansu ɗaya, to sai an daɗe ba a samu ba, yana wahalan samu. In ma an samu mai jinin istihada ɗin, to ko da ba ta da kwanaki sanannu, a kaddara ba ta da kwanaki sanannu, wani lokacin ya sati, wani lokacin kwana 3, wani lokacin kwana 8, 9, abin nan ya kai 15 wani lokacin misali, a kaddara ma haka take, da haka ba ta da kwanaki sanannu, to za ka samu jinin nata yana da bambanci tsakanin na al'ada da na rashin lafiya. Za ka samu yana da bambanci. Kafin a samu wadda baya da bambanci kuma ba ta da kwanaki sanannu, yana wahala. Shine Ibn Taymiyyah yake son ka fahimci wannan da kyau. Kuma akan wannan ne aka samu saɓani. Sai an samu irin wannan duk mai wahalan samu, sannan a samu wannan matsalolin da za a kira su zato. To ina sauran bayanai su kuma wanda su kuma ba a samu sabanin ba, wanda akan ilimi aka gina su? Su akan me aka gina su? Akan ilimi, ba akan zato aka gina su ba. Kenan galibi hatta shi kansa jinin al'adan da aka samu saɓani a cikinsa da yawa, malamai sun tattauna a kai, to galibin abin da ya zo na hukunce-hukuncensa sanannu ne. Shi ne ke so ya tabbatar maka. Ya ce balil mustahadatu iza waqa'at, ya ce bal ita mai jinin rashin lafiya idan hakan ya abku da ita, idan wannan istihada din ta abku tare da ita, zamo tana jinin rashin lafiya, to fa ghalibun niswa yakunu tamyizuha wa adatuha wahid. To galibin mata yakan kasance tamyiz din ta, bambancewa tsakanin jinin rashin lafiyan da kuma jinin al'adar, ko kuma bambancewa ta hanyar gane kwanakin al'adar ta, zaka samu wato wahidun, duka ɗaya ne. Galibin mata haka zaka same su. Ko dai ka samu tana da kwanakinta sanannu kuma tana iya bambance tsakanin wannan da wannan, ko kuma ka samu a tana da kwanakinta sanannu ko da ba ta iya bambancewa, ba gidajiya ce, ba ta iya gane jinin ya kalan shi ya canza. Ka san akwai wasu mata su ma wasu abin nan, wasu gidadawa ne, sai ya zama ya canza amma ba ta iya ganewa, to sai ta zo sai ta yi aiki da kwanakinta. Wadda kuma take iya ganewa ta hanyar tamyizi, sai ta yi aiki da tamyizin. Kafin a samu wadda ba ta da irin wannan hanyoyin, sai an daɗe. Ya ce wal hukumu fi zalika sabitun bin nusus al mutawatira. Shi kuma hukunci game da abin da ya shafi jinin al'ada ya tabbata bin nusus, ko kuma hukunci game da wato jinin bambancewa, hukunci game da bambance tsakanin jinin al'ada da jinin rashin lafiya ta hanyar tamyizi ko ta hanyar kiyaye kwanakinta na al'ada, wannan ya tabbata bin nususul mutawatira, da nassoshi wanda suka zo ta hanyar tawaturi. Mata sun sha zuwa gurin manzon Allah su tambaye shi ya ba su wannan mafitar. Shine ya ce anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bittifaqil fuqaha, da kuma ittifaqin malaman fiqh. A cikin Sahih Bukhari, juz'in farko, shafi na 100, shafi na 62 zuwa shafi na 63, kitabul haid, babu kaifa kana bada'ul haid, haka ya buɗe babi akan wannan. Akwai hadisin Nana Aisha yana nan wanda ta ruwaito da sauran mata, wata zo gurin manzo Allah ta tambaye shi, ya bata wannan mafitar cewa ta je ta yi aiki da kwanakinta da ta saba yi. Wata kuma ta zo ta tambaye shi, ita ma ya ce mata ta je ta yi aiki da tamyizi. Ta je ta yi aiki da tamyizi. Imam Muslim ma ya fitar da wasu daga ciki.
Imam Muslim ya fitar da yawa daga ciki, da sauran ashabu sunan duk sun fitar da wa'annan hadisan. To kaga hadisai ne wanda sun zo ta hanyar tawaturi, wanda suke ba wa mace a wato damar aiki da kwanakin al'adanta idan ta kasa bambance shi, wato idan jinin istihada ya zo mata, ta yi aiki da kwanakinta da ta saba yi, ko kuma ta yi aiki da tamyizi. Wannan dalilai ne suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ba a samu nasi ba shine ga wadda ba ta da wannan tamyizin, ita ba ta babu tamyizi, ba ta da tamyizi, jinin baya bambantuwa, ko kuma ita ce ba ta iya bambanta shi, kuma ba wani zai zo ya duba mata ba. An gane, ita ba ta iya bambantawa da kanta ko da yana da bambancin, ba gidajiya ce, kuma ba wani zai zo ya ce mu gani, ba a gani. Na gani? To a samu irin wannan, ko kuma ya kasance ba ta da kwanaki sanannu, ita kawai ba ta san kwanakinta ba, kawai sai inda mai ya kare, ita ne inda ta ga ya ɗauke shi kenan, da za a tambaye ta kwana nawa kike ba ta sani ba. To ita ce za ta zama mutahayyira kafin a same ta, wannan yayi yana wahala sosai. To akan shi ne kuma aka samu saɓanin. Mun fahimta? To shine nan Ibn Taymiyyah yake so ya gamsar da mu akan cewa lalle fiqhu akan ilimi aka gina shi, kuma yana cikin mas'aloli ne na ilimi, ba mas'aloli na zace-zace ba. Sai ce wa nahnu zakarna fil mauti alladhi huwa amrun lazimun li kulli ahadin. Yace mu mun ba da misali da mutuwa, wanda ita mutuwa wani al'amari ne wanda yake lazim ga kowanne ɗan adam. Kullu nafsin za'iqatul mauti, kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. To sai muka ba da misali da mutuwa. Wa qalla man yamutu illa wa lahu shay, wanda yayi kaɗan a samu mutumin da zai mutu face sai ka samu akwai wani abu tare da shi. Wanda zai mutu a ce ya mutu bai bar komi ba na gado, ɗan kaɗan ne. An gane ko? Galibin masu mutuwa suna barin wani abu, sai dai a ce yayi kaɗan, sai dai a ce yayi. Shi sa Allah ya ce wajen rabawa din a raba shi mimma qalla minhu aw kathur, komai kankantarsa komai yawansa a raba. Maza suna da rabo a ciki, mata suna da rabo a ciki. Duk wanda zai mutu ko da rigarsa ce dai sai ya bari, ko takalmansa da hularsa da wandansa da wane ne, duk na gado ne wannan. Da wuya a ce ga wani ya mutu bai bar komai na gado ba. To ina rigansa da ya rashin lafiya da ita, ko takalminsa ko kaza ko kaza. Kenan matsalar rabon gado abu ne da ya shafi kowa da kowa. Duk wanda ya mutu sai an samu wannan abin nan, sai an samu matsalar rabon gado ta taso. Wa fil haidi, haka kuma ɓangaren abin da ya shafi jinin al'ada, alladhi huwa amrun mu'tadun lin nisa, wanda wani al'amari ne na al'ada ga mata. Wa kadhalika sa'irul ajnas al mu'tada, to haka sauran jinsussuka na ibadu wanda suke mu'tada ne, abubuwa wanda ke an saba yau da kullum, mislun nikah, kamar auratayya, wa tawabi'uhu, da abin da yake biyon bayan auratayya, irin saki, idda, abin nan, hadana, kaza kaza, da abin da yake biyo bayan auren. Wal biyu, haka kasuwanci, wa tawabi'uha, da abubuwan da suke biyo bayan kasuwanci, wanda suke da alaka da mas'ala ta kasuwanci, magana akan abin da ya shafi riba, magana abin da ya shafi kasuwanci, bai'ul kaza, bai'ul ina, wanda aka haramta, ko a yi magana akan albuyu wanda suke shari'a ta yadda da su, a ce wannan sharika ce ta kaza, sharikatu kaza, bai'ul mudaraba, bai'ul kaza, bai'ul kaza, wanda wasu daga cikin shari'a ta halatta su saboda ba su da cutarwa, ba su da illa, wasu kuma shari'a ta zo ta hana su. Ba za ka samu wannan shari'a ta hana din malamai sun ittifaki akan an hana galibi, wanda kuma shari'a din ta zo ta yi umarni ta ba da dama, ga yawancin malamai kuma sun ittifaki akan halaccin wa'annan nau'uka na kasuwanci. Kafin ka ga an samu saɓani akan wani nau'i sai an ɗauki lokaci ɗan kaɗan ne wanda ba a samu nassi sahihi sarihi akai ba, shine zaka ga an ɗan samu saɓani. Wal ibadat, da kuma sauran ibadodi, wal jinayat, da kuma ɓangaren aljinayat, manya-manyan laifuffuka. Ibadat shine irin su sallah, azumi, zakka, aikin haji. Aljinayat kuma su ne laifuffuka irin kisan kai, irin su abubuwa dai na jinaya, laifi da mutum zai, irin su zina, su wane ne, wanda kowanne akwai hukunci a kai. To zaka ga yawanci wannan hukunce-hukuncen an gina su ne akan ilimi, akan dalilai, ba akan zato ba.
Fa in qala qa'ilun, idan wani mai faɗa ya ce masailul ijtihadi wal khilafi fil fiqhi kasiratun jiddan fi hadhihi al abwab, ya ce ai mas'aloli na ijtihadi da saɓani a cikin fiqhu, masoyin nan su kashe wanda yake kenan zaune ya ga mutum biyu sun yi ƙara da waya, to yanzu kowa sai ya wa kansa qiyamul layli, sai ya sa tashi silan sai ko bibire kenan. In aka yi na uku ta yi ƙara, inda ba wanda ya shigo sabon shigowa ba ne, to sai in bar karatun, sai in koma kan shi da wa'azin, in ce mashi ya ji tsoron Allah. Masailul ijtihad, in ya ce mas'alolin na ijtihadi da saɓani a cikin fiqhu suna da yawa matuƙa fi hazil abwab, a wa'annan babubuka da muka ambata. Ai akwai saɓani, an samu mas'aloli da an gina su ne akan ijtihadi wanda kuma an yi saɓani akan su, kuma suna nan da yawa. Haka ne, suna nan da yawa, har littattafai an yi akai, wanda malam zai zo ya bayani akan wannan nan gaba. Har littattafai an wallafa akan mas'aloli na saɓani, suna da yawa sosai. To idan wani ya wannan tambayar, faƙila lahu ko ƙila lahu, sai a ce masa masailul qat'i wan nassi wal ijma'i bi qadri tilka adhafan mudha'afa. To sai a ce mas'alolin da suka ginu akan nassoshi wato yankakku, wanda aka gina su akan nassoshi da ijma'i, to suna gwargwadon wannan linkin balinkin. Su ma haka ne, linkin balinkin, sun lillinka su linkin balinkin. In aka ce linkin balinkin, ba linkawa so ɗaya ba, lillinkawa so adadi mai yawa. Kun gane wannan? In an samu sun yi matsaloli da ake saɓani sun yi yawa, to wanda ba a yi saɓani ba su suka fi yawa linkin balinkin. Amma me ya janyo matsalolin da ake saɓanin suka yi yawa? Saboda yawaitar ayyukan ibada, yawaitar ayyukan bayi. Shari'a ta zo a komai sai da ta shiga ciki ta yi bayani, ɓangaren ibadat da ɓangaren mu'amalat, komai sai da shari'a ta shiga ciki ta yi bayani don a tsara maka yadda za ka rayu. To kasancewar ayyukan bayin ne suke da yawa, shi yasa aka samu matsalolin na saɓani wanda za a samu can an saba, can an saba. To in aka tattara su sai a samu sun yi yawa. Amma wanda ba a yi saɓanin ba su ne suke da yawa linkin ba linkin ɗin wa'annan. Wa inna ma kasurat li kasrati amalil ibad, ya ce ai matsalolin saɓanin sun yi yawa ne saboda yawaitar ayyukan bayi, wa kasarati anwa'iha, da kuma yawaitar nau'ukan ayyukan. Nau'ukan ayyukan ne suka yawa, ayyukan bayi. Fa innaha aksaru ma ya'lamuhu an-nasu mufassala, yawan su yafi ƙarfin mutane su san su a rarrabe filla filla, yafi ƙarfin mutane su san su a ce ga wani nan duk wasu mas'aloli da suke da alaka da ayyukan bayi yana harrace da su, kuma bi tafsil. In ka zauna zai maka bayani akan mas'alan kaza filla filla, in ka ɗauko mas'ala ta kaza zai maka bayanin ta filla filla. Wannan ba zai yi ba sai in mas'alan ta taso a je a ɗauko littattafai a duba a gani, suna na rubuce a littattafai. In mas'alan ta taso sai a je a ɗauko littattafai a bincika a duba a ga mai malamai suka ce, saboda sun yi yawan da ba za a iya hardace su ba. Ya ce to wa mata kasura shay'u ila hadha al-hadd kana kullu juz'in minhu kathiran. To a duk lokacin da wani abu yayi yawa har ya kai irin wannan haddin, ya kai irin wannan matsayar, to kana kullu juz'in minhu kasiran, to zai kasance kowane juz'i daga gare shi yana da yawa. Kowane juz'i shi kadai in ka ɗauka yana da yawa. Kowane juz'i shi kadai in ka ɗauka yana da yawa. In ka ɗauki mas'ala ta sallah ita kadai tana da yawa. Sallah kadai aka barka da ita aka ce ka hardace masail na sallah, shi kadai ake buƙata, ba za ka iya ba. Mas'alolin sallah gaba ɗaya ka hardace su, to ba za ka iya haddace su duka ba. Shi kadai in aka barka da shi aiki ne. To balantana kuma an hada da sauran ibadu, sannan a shiga ɓangaren mu'amalat da sauransu. To kaga wato duk abin da ya kai irin wannan mataki da yawa, to ba zai yi abin nan ɗinsa ba, a san shi bi tafsil, ba zama kowa ya haddace shi bi tafsil. To shi da ya ce man yanzuruha maktuba, to duk wanda yake kallon wa'annan masail ɗin a rubuce a cikin littattafai, yaga an yi ƙaton mujalladi, a ci ga wani littafi duk akan mas'ala na fiqhu ne, mujalladi 14, 15, mujalladi 8, mujalladi kaza, to fala yartasimu fi nafsihi illa dhalik. Ko kuma duk wanda ya ga mas'aloli na saɓani A rubuce, an rubuta mujalladai masu yawa akan saɓani da malamai suka yi, an rubuta littattafai masu yawa akan saɓani da malamai suka yi. Ya kalli littattafan ya ga yawansu, tunda suna nan da yawa. Nan malam zai zo ya bayani akan yawansu nan gaba, sai ka ɗan tsorata ma akan yawansu. To duk wanda ya tsaya ya kalli yawan littattafan da aka wallafa akan masail al-khilafiyya, masail al-khilaf, mas'aloli da aka yi saɓani akai, to fala yartasimu fi nafsihi illa dhalik, to babu abin da zai wato zayyanu a ransa. Ar-rasmu shine ka zana abu, ka rubuta shi ko ka zana shi. Ba abin da zai zayyano a ransa illa zalik, sai wannan tambayar. Ba abin da zai faɗo a ransa sai wannan. Sai yi tunanin duka matsalolin fiqhun ma gaba ɗaya saɓani akai. Kun fahimta? Saboda yawan littattafan da zai gani a rubuce kuma a ci duk saɓanin malamai ne. To in ya kalle su ya gansu da yawa, sai ya tsammanin to duka fiqhun ma gaba ɗaya ba inda ba a saba ba. Wannan shine abin da ya faɗo cikin zuciyar ahlul kalam da suka ga littattafan a jibge, an ce duk abin da malamai suka saba a kansa ne, sai suka yi tsammanin to duka fiqhun ma saɓani ne. Yake to kenan fiqhun ma gaba ɗaya akan zato aka gina shi, alhali ba haka ba ne. Da za a ɗauko wanda ba a saban ba, to wa'annan sai a daina ganin su ma saboda sun yi kaɗan. To ba a yi wannan ba, sai na saɓanin aka mai da hankali a kai don a san a ina za a raja'a, ina za a mai da hankali. Ya ce kama yutali'u tawarihun nas, kama yutali'u tawarikhan nasi wal fitan, kamar wanda zai zo yana mutala'ar tarihin mutane ne. Yutali'u tawarikhan nasi wal fitan, yana mutala'a, yana bincike akan tarihin mutane da fitintunu da suka faru, yana bincike akan wannan. Wa hiya muttasilatun fil khabar, to zai ga kawai ana kawo labarin a sade da juna, a shekara ta kaza an samu kaza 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 ya faru, a shekara ta kaza an samu fitintunu kaza kaza da suka faru. Kamar yadda malamai suke wallafa littattafai tarihi, suna kawo tarihin kowace shekara ne. A shekara ta kaza kaza ya faru, kaza ya faru, kaza, sai su ta kawo abubuwa na tarihi wanda suke da alaka da ilimi ko kuma fitintunun da suka faru a wannan shekarar. To in ya zo yana karantawa ya ga abun an sadar da shi da juna, fa yartasimu fi nafsihi anna al-alama ma zala, ko anna al-alama ma zala zalika fihi mutawasilan. Daidai na karanta? Fa yartasimu fi nafsihi anna al-alama ma zala zalika fihi mutawasila, sai ya tsammanin ai duniyar gaba ɗaya bai gushe ba ana cikin irin wannan fitintunun da saɓanin tun farkon duniya har yanzu abin bai yanke ba. Haka zai yi tsammani, sai ya tsammanin tun farkon duniya ma cikin wa'annan fitintunun ake. Kun gane? Sai ga kamar kawai ba a ma gushe ba, ko yaushe a cikin saɓani, cikin fitintunu ne ake da abubuwa da suka faru, da irin wa'annan abubuwa da suka faru. Alhali zaka ga abun watakila a wata shekara abu ɗaya ne ya faru, wata shekara ma za ta biyo ta tsallake ba a samu wata fitina ta faru a cikinta ba, bal ma shekaru da yawa za su biyo su shuɗe ana zaman lafiya da kwanciyar hankali ba tare da wasu fitintunu ba. To shekarun da za a samu fitintunu a ciki su kuma idan suka zo su za a ɗauko sai a sadar da su da waɗancan, waɗannan da ba a samu wasu fitintunu a ciki ba sai a wuce su. To in ya ga abin an jera shi da juna, sai ya ɗauka cewa duka shekarun da aka rayu haka aka rayu cikin fitintunu da faɗace-faɗace da sauransu. Alhali ba haka ba ne, shekarun zaman lafiya su suka fi yawa fiye da shekarun da fitintunu suka faru a ciki. Ina fatan fahimta. Shekarun da aka samu zaman lafiya su suka fi yawa fiye da shekarun da aka samu fitintunu a ciki. Amma idan aka zo ana bayanin fitintunu, fitina ta faru tun a lokacin sahabbai, an yi kaza, an yi kaza, haka kuma a lokacin daular Amawiyya an yi kaza, haka lokacin daular Abbasiyya an yi kaza, haka lokacin Mamalik, lokacin kaza aka yi, ana kawo innan, sai ya tsammanin cewa duka rayuwar haka aka yi ta fitina tun lokacin Annabi har yanzu cikin fitina. Alhali kuma shekarun da fitintunun suka gudana a ciki yawan su bai kai adadin, kaɗan ne in an danganta da wanda aka samu zaman lafiya, ba a samu wasu matsaloli a ciki ba. Kun gane wannan? Amma sai ya tunanin cewa duk cikin fitintunu aka rayu. Ban san kun gane fiqhun malam a nan ba. To haka ne mutumin da zai ga an kawo littattafan saɓani an jibge, sai ya tsammanin duka fiqhun saɓani ne, an gina shi ne kawai akan zato. Alhali ba haka ba ne. Yace to wal maktubu shay'un wal waqi'u shay'un kathira.
Abin da yake rubutacce wani abu ne, wani abu ne, abin da kuma ya abku abubuwa ne masu yawa. To fa kadhalika amalul ibadi wa ahkamuha, to haka ne ayyukan bayi da hukunce hukuncen ayyukan, haka abun yake. Walakin aksaran nasi la ya'lamuna dhalik, sai dai yawa yawan mutane ba su san da haka ba. Yawa yawan mutane ba su san da haka ba. To musamman su ahlul kalam din da akwai jahilci tare da su, sun jahilci nusus da Qur'ani da sunna, kuma da wata niyya a zuciyansu wadda zaka samu akwai wata gurɓatacciyar niyya a cikin zuciya wasu galibinsu. Domin yawancin ɗan bidiya, an ka tara ɗan bidiya 100, aka samu 80 ɗinsu ba su da niyya mai kyau. Dama rashin kyakkyawan niyya ne yake kai su ga bid'ar. Da ana samun masu yi da niyya mai kyau, amma ba su ne suka fi yawa ba. To sai ka samu mummunan niyya ta kai su zuwa ga wa'annan maganganun marasa kyau da dangance da ilimin fiqihu da kuma ƙarancin ilimi. Shine ce walakin aksarun nasi la ya'lamuna zalik. Yace amma ghairul kha'idi fil fiqhi fi fununin ukhra fa zahir. Yace amma abin da yake wato bai kutsa cikin ɓangaren fiqhu ba, a cikin fannoni na daban wanda ba su shafi fiqhu ba, wannan shi abin da yake bayyane wanda ba akan shi ake magana ba. Wa amma al-kha'idu fihi, amma abin da yake ya kutsa ne cikin fiqhu, ilimin fiqhu, to fa ghalibuhum innama ya'rifu ahaduhum mazhab imamihi. To galibin su waɗanda suke malamai ne na fiqhu sun kutsa cikin wannan ilimin, to yawa yawan su, galibin su, innama ya'rifu ahaduhum mazhab imamihi, to ɗayan su zaka samu kadai abin da ya sani mazhabin malamin sa. Yawa yawan su malaman fiqhun da ake ce musu fuqaha'u, yawa yawa zaka ga mazhabar malamin sa kawai ya sani. Wa qad ya'lamuhu jumlatan, kai wani lokacin ma yakan san shi ne kawai a dunkule, ya san mazhabin ne kawai a dunkule, amma bai san shi a rarrabe filla filla ba. La yumayyizu bayna al-masail al-qat'iyya al-mansusa wal mujma'i 'alayha wa bayna mafaridihi aw ma sha'a fihi al-ijtihad. Wato baya iya bambancewa tsakanin mas'aloli yankakku a cikin mazhabin nashi, baya iya bambancewa tsakanin mas'aloli yankakku wanda suke an samu nassi a kansu da kuma mas'alolin da aka yi ijma'i a kansu. Ba iya bambance su wa baina mafaridihi, da kuma tsakankanin mas'alolin da suka zo wanda an gina su akan khabar na ahad, wanda suke mafarid ne, jam'i ne na mufradi, wanda zaka samu su kuma mafarid ne, aw ma sha'a fihi al-ijtihad, ko kuma abin da ijtihadi ya watsu a cikin sa. Yanzu in ya zo a mazhabinsa ba zai iya gane cewa wannan mas'alar ijtihadiyya ce, wannan mas'alar mansusa ce, ko kuma mas'ala ce da aka yi ijma'i, bai iya bambantawa. Shi kawai haka yake kallon su iri ɗaya a mazhabin nasa ma bai iya bambance tsakanin mas'alan da malaminsa da yake bin mazhabarsa ta hanyar ijtihadi ne ya gano wannan mas'alar, ya tabbatar da wannan mas'alar, da kuma wadda ta hanyar nassi ne. Bai iya bambance tsakanin biyu. Fatajiduhu yufti bi masailin an-nusus wal ijma'. To zaka same shi yana bayar da fatawa da mas'alolin da suke mas'aloli ne na nassoshi, mas'aloli ne wanda aka yi ijma'i a kansu, min jinsi fitiyahu bi masail al-ijtihadi wan niza, da irin jinsin fatawar da yake bayarwa da mas'aloli na ijtihadi da jayayya. Yadda yake ba da mas'ala khilafiyya, yake ba da fatawa da mas'ala khilafiyya, to da irin wannan kaifiyar kuma yake ba da fatawa da mas'ala wadda take an yi ijma'i ma akanta. Mas'ala da take khilafi, wato tana da nassi an yi ijma'i ko tana da nassinta, in ka kawo mas'alan zaka kawo mata hadisinta, ce abu kaza kaza ne, ba za ka ce saboda Imamu Malik ya ce kaza ba, sai ka ce saboda Allah ya ce kaza, saboda manzon Allah ya ce kaza, sai ka kawo aya, ka kawo hadisi. Wannan shine abin da yafi dacewa kai. In ka kawo mas'alar da take da nassi, to kawo mata nassinta. Mas'alar da aka yi ijma'i akan ta, ka ce wannan mas'ala ce da aka yi ijma'i akan ta. Amma mas'alar da take ijtihadiyya ce ko akwai saɓani, in ka kawo sai ka ce wannan fahimtar Imamu Malik ne, wannan shine, wannan haka yake a mazhabinmu na Malikiya. Kenan sai mutane su gane wannan ba ta da nassi yankakke, mas'ala ce ta ijtihadi. An gane wacce haka yake a mazhabinmu na Malikiya, kuma kana iya gano dalilan da su kansu 'yan Malikiyan suka dogara da su wajen bayar da wannan fahimtar.
Amma kuma wasu malamai sun saba musu, su kuma fahimtar su kaza kaza ne saboda dalili kaza. In zaka ba mutum fatawa akan mas'alar da aka yi saɓani akai, to kana iya gaya masa sabanin, amma kuma sai ka tabbatar masa da me abin da yake kai ne shi kafi gamsuwa da shi. Amma ni abin da ya fi rinjaye a wajena, abin da na fi gamsuwa da shi shine kaza, shine kaza, saboda dalili kaza. Haka akwai bambanci wajen bayar da fatawa da mas'alar da take da nassi ko aka yi ijma'i a kanta, da kuma yadda za a bayar da fatawa da mas'alar da take mas'ala ce ijtihadiyya wadda yake akwai saɓani a kanta. To shi in ya zo ba bambanta tsakanin biyun, kawai zai ɗauko ne daga nan ya bayar nan. Bi manzilati himarin hamala sifran yanqulu naqlan mujarradan, kamar jaki ne kawai dai zai ɗauko littafi daga nan ya kai shi nan, ba wani bambanci. Kamar jaki ne da ya ɗauki littafi, yanqulu da yake naƙalto naƙalan abin ɗaukowa, yake ɗauko abin ɗaukowa mujarradan kaɗai, aikinsa kawai ya ɗauko shikenan. Ya ɗauko daga malam wane ya baka, shikenan. Mai mazhaba kaza ya ce kaza, ya bashi, ba wani bayani, ba zai gaya mashi nasi ba, ba zai gaya mashi matsala ce da aka yi ijma'i ba, zai gaya masa a'a akwai sabanin malamai, wasu malamai suna da sabanin wannan ra'ayin amma kaza kaza, ba zai bashi wannan ba. Kawai Maliku ya ce kaza ko Shafi'i ya ce kaza kaza, ya bashi shikenan. Kamar salul himari ya hamilu asfara, kamar jaki da yake ɗauke da kayan littattafai. Hatta innahu yuhka li ahadihim, ya ce har ma ya kasance ana hakaitowa daga ɗayan su ire-iren wa'annan, ana cewa anna mazhaba fulanin bi khilafi zalik. Zai kawo mas'ala sai a ce mazhabin wani ya saba ma wannan mazhabin wani, a hakaito masa anna mazhaba fulanin bi khilafi zalik, mazhabin wani ya saba ma wannan nassin. Shi ya kawo maganan malaminsa, sai a ce to mazhabin wannan malamin ya fa saba wa wannan nassin, fa yusawwigu zalika, sai ce ya duk da haka ya halatta, ya halatta, duk da haka ya halatta, ai ba matsala, ai Maliku ne ya faɗa, ai Shafi'i ne ya faɗa. Duk da an gaya masa ya fa saba wa nasi, sai ce a ya halatta, ai ba matsala, ya halatta, kawai ka je ka yi aiki da shi. Wa yakunu al-khilafu fi zalik, sai kuma ya kasance saɓani a cikin wannan abin da ya halatta, min al-mumtana'ati bainal milal, min al-mumtani'ati bainal milal, kai hatta tsakanin sauran addinai ma an hana saɓani a ciki. Hatta tsakaninmu da Kirista ba mu da saɓani, hatta muna da saɓani tsakaninmu da Kirista wajen haramcin zina, akwai? Muna da saɓani da tsakaninmu da Kirista ko Yahudawa a addininsu wajen haramcin luwaɗi? Ba mu da saɓani. Kun fahimta? To hatta irin wa'annan masail ɗin da ba mu da saɓani da sauran addinai, shi idan ya samo wata fatawa daga malaminsa wadda take ta saba wa wa'annan nusus ɗin, wanda hatta a addinai babu saɓani, sai kaga ya goyi bayan wannan. Za ka yi misali, zai kawo maka misali gashi nan a gaba, lokaci ne nake tsoron ba zai ba mu ba. Zai kawo maka akwai magana da aka ce Imamu Malik ya halatta luwaɗi, gashi nan nan gaba kaɗan zan ɗai muku riga malam masallaci. Kuma akwai malamin da ya zo ya tabbatar da haka, aka ce masa to ai wannan ya saba ma nassi, a tunda Maliku ya faɗa shi kenan. Kun gane? Kaga luwaɗi hatta tsakanin sauranmu da addinai ba mu da saɓani akan haramcinsa, amma shi tun da dai Maliku ne ya faɗa shi kenan ya zama halal. Yanzu kun gane me nake nufi? To shi ne na malai yake faɗa, hatta abin da ba an hana saɓani a kansa tsakanin sauran addinai, amma shi zai saba, fadlan an yaktalifa fihi almuslimun, balantana ma a ce su musulmi karan kansu su saba akai. Musulmi ba za su saba, musulmi ba su da saɓani akan wannan matsalan cewa haramun ne ko kuma cewa halal ne, ba su da saɓani. Hatta tsakaninsu da sauran addinan ma babu saɓani, amma shi sai zo ya saba. Sai ce waqad balagani min zalika an qaumi mashhurin bil futiya wal qada. Yace labari ya same ni, inji Ibn Taymiyya, game da irin wannan daga wasu mutane da suka shahara wajen bayar da fatawa da alƙalanci, hatta hakau li maliki baladihim anna min madhhab shafi'i anna al-mutallaqata salasan tubahu bil aqd al khali an al-wat'i. Yace aka wato suka hakaito wa sarkin garinsu Sarkin ƙasarsu. Anna min mazhabi Shafi'i, yana daga cikin mazhabin Imamu Shafi'i, annal mutallaqata salasan, matar da aka sake ta saki na uku, tubahu bil aqdil khali anil wat'i, to tana halatta mijinta ya dawo da ita idan wani ya aure ta, ko da shi wannan bai sadu da ita ba. Kun gane wannan? Wannan babu saɓani tsakanin malamai. Malamai sun yi ittifaki akan cewa idan akwai nassi akan wannan, idan mace miji mutum ya matarsa saki uku, ko ta auri wani, dole auren ya zama nikahun ne sahih, nikahi ne, aure ne lafiyayye. Sannan na biyu, har sai ya ɗanɗani 'yar zumarta, ita ma ta ɗanɗani 'yar zumarsa. Wannan nassi ne na hadisi. To amma su sai suka hakaito wa sarkin garinsu cewa ai yana daga cikin mazhabin, a cikin mazhabin Imamu Shafi'i akwai wannan ƙaulin cewa mace tana halatta ga tsohon mijinta idan har an ɗaura mata aure da wani, ko da shi bai sadu da ita ba, ɗaurin auren da ya wofinta daga saduwa. Kun gane karatun? Annal mutallaqata salasan tubahu bil aqd al khali an al wata. Sai ce wasibyanu Shafi'iyya ya'lamuna anna hadha mimma lam yakhtalif fihi mazhabuhu. Yace to hatta yara ƙanana, jikoki da yara ƙanana 'yan mazhabin Shafi'iyya, ƙananan su masu koyan ƙananan littattafai, ya ce sun san cewa wannan abu ne da mazhabin Shafi'iyya bai saba akan sa ba. Mazhabin Shafi'iyya bai saba akan wannan ba, yana tare da malamai, sai mijin ya sadu da ita kafin ta koma wajen tsohon mijinta. Amma su sai suka ba sarkin su fatawa da wannan. Wa hatta yahku an Malikin, har suke hakaituwa daga Imamu Malik, annal mut'ata indahu ja'izatun, auren muta'a wai a wajen Imamu Malik ya halatta, ya halatta auren mutu'a. Kun san auren mutu'a irin na yan Shi'a, nikahun ɗin nan ila ajal, a ɗan yi aure na sati 1 ko na sati 2 ko na wata 1. Suka ce Imamu Malik ya halatta shi. Ibn Taymiyyah ya ce walaysa min al-matbu'ina ashaddu tahriman laha minhu wa min ashabihi. Daga cikin mutanen da ake bin su, ake bin mazhabin su, ba wanda ya fi tsanantawa akan haramcin auren mutu'a kamar Imamu Malik da almajiransa. Shi ya fi kowa tsanantawa, amma sai suka hakaito cewa ya halatta. Hatta innahu idza wuqita at-talaqu indahu yunjiz li'alla yasira an-nikahu mu'aqqatan ka nikahil mut'a. Har sai da ya kasance a wajen Imamu Malik, idan mutum ya saki matarsa zuwa wani lokaci, ya ce na sake ki daga nan zuwa kwana 3, daga nan zuwa kwana 3 kin saku, to ta saku a daidai wannan lokacin. Kun fahimta? Da ya ce daga nan zuwa kwana 3 na sake ki, to a lokacin nan da ya faɗi haka ta saku a wannan lokacin, daga lokacin ba sai an yi kwana ukun ba. Ya ce li'alla yasiran nikahu mu'aqqatan ka nikahil muta, domin kada auren ya kasance ya juya ya koma mai tazarar lokaci kamar auren muta. Kun gane ko? Domin in aka ce to sai an jira wannan lokacin ya cika za ta saku, to ya zama kamar auren muta. To da shi ma auren muta ai aure ne wanda in lokacin sa yake mutuwa da kansa. To in ka sa masa lokaci daga nan zuwa kwana 3 na sake ki, to wannan kwana ukun da za a yi kenan ya zama kamar auren mutu'a. Wani aure ne da ake jiran lokaci ya cika ya mutu. To sai Imam Malik ya ce daga lokacin da ka faɗi haka auren ya mutu daga lokacin. Sauran fuqaha umma ba su yi wannan maganan ba, dan a nuna maka shi yafi kowa faɗa da auren mutu'a, amma sai aka jingina masa auren mutu'a. Yace wa ablagu min zalik, abin da yafi wannan ma kai makura, yuhkuna fi biladihim an Malikin hillal luwat, suna hakaito wai halaccin luwaɗi daga Imamu Malik a garuruwansu, wanda shi ma wannan ƙarya ne. Za mu tashi kan shi in muka zo darasi mai zuwa. Lokaci ya yi, sai mu yi haƙuri. Kenan a taƙaice abin da muka fahimta, malam kawai raddi yake yi akan wato waɗanda suke yin taƙlidanci da malamai, ahlul kalam, wanda suke yin taƙlidanci ga malamansu, suna ɗauko fatawoyi da ba su da ma dalili, wanda in an tambaye su nassi ba su sani ba. In ma ga nassi sukan yi watsi da nassin, in ma ga nassi ya saba wannan tun da wani ya faɗa. To daga nan ahlul kalam suka samu hanya da suke danganta fiqhu cewa an gina shi ne akan Zace-zace, saboda wannan abubuwa da aka yi ta samu na saɓanin da wasu suke ta kawowa suna ƙirƙira, ba ma saɓanin sai wani ya ɗauko shi ya kawo shi. To wannan da yayi yawa, to sai aka yi ta ganin kamar duka ilimin fiqhun ma akan saɓani aka gina shi, alhali ba haka ba ne. To insha Allah za mu ci gaba da wannan, ba mu zo ƙarshen gabar ba, wajen kusan majalisi biyu muka yi akai kuma bata zo ƙarshe ba. To haka karatun Ibn Taymiyyah yake, sai dai mu yi haƙuri. Amma kuma ai a cikin haka muna tsintar ilimi, duk da raddi ake yi da kaza, amma sai a yi nan da mu a yi nan, kuma na tsinto ilimi daga ciki. Ina fata mun fahimta kenan. Haƙuri za mu yi ta yi da wannan usulubin har mu saba da shi. Wanda ya saba da wannan usulubin, to duk littafi aka ɗauko ba na Ibn Taymiyyah ba ana karatu, sai ya ji shi lami.
Karatun da akwai lami.
To subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.